Magana ake ta AS da AS, wanda idan suka yi aure akan samu haihuwar sikila. Kowa ya san sikila suna fama da matsanancin ciwon jiki, kuɗa na cikin ƙashi, masassara mai zafi, ƙafafuwa su riƙa ciwo, su riƙa zafi, domin matsalarsu tana cikin ɓargo ne. Kowa ya san ɓargo, akwai ƙashi, to ɓargo yana cikin ƙashi. To wannan shine matsala ta sikila. Na ga tambayoyinku, kowanne da irin ilimin da Allah ya bashi. Ya za a canza kaza ya zama kaza, a canza kaza AS, AS ta zawo kaza, ba shi nake so magana ba. Taimako ne za a ba da ga wanda yake da matsalar ciwon sikila, wanda wani idan ciwon ya tashi sai an dingi ƙara masa ruwa ko kuma a ta ƙara mata ruwa, wani kuma jini zai ringi sha yanda ka san kwata, haka za a yi ta bashi jini. Ka ga mutum ɗan shekara 8, 7 ya sha leda sama da 15, wani ma makamancin wani gaba da haka. So wannan zafin ciwon da masu sikila suke samu, ba cewa ne ga maganin sikila in an sha an warke ba za a taɓa samun sikila ba, a'a, wannan jini ne. Abin da na yi bincike a kai kuma zan faɗa shi ne maganin da zai taimaka wajen raɗaɗin ciwon da sikila suke samu, ta yadda insha Allahu rabbi in ruwa ake ƙara maka a bayan wata 4 ko bayan wata 6, insha Allahu sai an shekara 2 ba a ƙara maka ruwa ba. Idan jini ake ƙara maka haka zalika. Ga taimakon kamar haka. Ganyayyaki za a samu guda biyu. Ɗaya ganyen an fi samun shi a kudancin Najeriya, duk da mutanen Kaduna, Kano, wato za mu iya cewa su Nasarawa, Naija suna da irin wannan ganyen. Ƙila wanda zai musu wahala ƙila shine mutanen irin su Yobe, irin Maiduguri, Jigawa, ban sani ba, ƙila za a same shi a can tunda ana safarar ganyayyaki, kuma mu nan Kaduna ma ana shuka shi, amma mafi yawa an fi samun shi ne ƙasashen Inyamurai. Shine ganyen ogun. Ganyen ogun duk inda kake, ka tafi wajen kasuwar da kake, akwai Inyamurai da suke sai da busasshen kifi da agushi, suna niƙawa suna siyarwa, ka ce a baka ganyen ogun. Ganye na farko kenan. Sai ganyen mu kuma na gida shine ganyen zogale. To waɗannan abubuwa guda biyu su ake samu. Za a samu ganyen ogun, kamar in aka ɗaurin shi ban san nawa yake yanzu ba, amma dai da ɗaurin shi ₦100 ne ko 50. To ganyen ogun ɗin nan ɗauri ɗaya za a raba shi biyu. Zogale kuma idan aka ɗan danƙo shi a haka a hannu kaɗan ya isa. Sai a wanke shi da ruwa mai tsafta. Bacin an wanke shi da ruwa mai tsafta sai a haɗa su. Idan kina da blender, ma ma'anar blender abu ne da ake sawa ake markaɗa kayan miya da sauransu. Sai ki blending ɗin, amma za ki ɗan sa ruwa kaɗan. Idan kuma baki da blender, sai irin mu ne masu turmi, ki samu ɗan ƙaramin turminki, sai ki haɗa wannan ganyen ogun da wannan zogale, sai ki jajjaga, ki jajjaga. Ana son a ɗan sa ruwa kaɗan wanda bai wuce kwata na kofi ba. In aka sa shi sai a yamutsa, a yamutsa, wato a juya shi, a yi mixing ɗin shi sosai. Sai a samu wani kofi, sai a kwashe wannan ganyen ogun da na zogale da aka jajjaga aka sa ruwa, sai a tace shi, a matse shi sosai ruwan ya fito, sai a ajiye a gefe. Sai a samu habbatus sauda. Kun san sirrinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kanta. To habbatus sauda za ka samu ko za ki samu. Idan ka samu gari za ta yi, idan aka samu gurori za su yi. Sai a samu kamar cokali, in gurori ne za a samu cokali ɗaya babba, in gari ne za a sa cokali biyu. Sai a zuba a cikin abin dafawa, sai a zuba wannan habbatus sauda a cikin wato tukunya, sai a zuba ruwa kamar rabin kofi, sai a tafasa. Wancan ruwan da aka dama ganyen zogale da ogun yana gefe. O ku sauraron, ba cewa ne ɗauko shi, yana gefe yanzu an ajiye shi an tace shi. Wannan habbatus sauda ita kuma yanzu an ɗauko ta an tafasa ta, ita ma sai a tace ta. Bacin an tafasa an sauke, sai a tace ruwan, sai a ɗauko wancan ruwan ganyen zogale da na ogun sai a haɗa, sai a yamutsa. Bacin an haɗa an juya, insha Allahu ruwan kai ya wuce babban kofi. Sai ga abu na gaba na ƙarshe shine sai a samu zuma. Dan Allah ku samu zuma mai kyau, ba mai suga ba.
Sai a samu cokali 2 babba, sai a haɗa, sai a yamutsa, a juya shi sosai. Duk mutumin da yake sikila daga ɗan shekara 8 har ɗan shekara 17, wannan ruwan da aka haɗa za a raba shi biyu. Zai sha rabi kafin ya ci komai da safe, sai a rufe rabi, sai da rana bayan ya ci abinci sai ya sha rabi. Amma daga shekara 8 abin da ya yi ƙasa, za a samu cokali 4 babba a ba yaro ya sha da safe kafin ya ci abinci, a ba shi cokali 4 ya sha da rana, a ba shi cokali 4 ya sha war haka da yamma irin ƙarfe 6, sannan a ba shi cokali 4 bayan an yi sallar isha'i. Don Allah ku gwada wannan haɗin, za kuma ku yi mana addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu. In kun gwada yayi, ku tura mu al'umma annabi duk inda suke, wallahi za ka samu lada, za ka samu kamasho. Muna muku fata alkhairi.